Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Abin da Allah ya nufa na marubuciya Fatima Umar Kas, wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tsaye take a barandar gidan nasu tana ta doka murmushi ita kaɗai, da alama ta daɗe a gurin. Gabaki ɗaya hankalinta na kan duk wani motsi nashi. Shi kuwa da alama bai ma san ana kallon shi ba. Dan shi aikin shi ma yake ta yi cike da kuzari. Alhaji Yakub ne ya fito da hanzari daga cikin gidan ya nufi gurin shi yana ta huci. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya ɗauke shi da mari, ji kake tas ta tas. Cikin hargowa ya fara faɗin, "Kai wani irin shashashan yaro ne, kai kwata-kwata baka mai da hankalinka akan aikinka. Yanzu tun ɗazun na baka wankin motar nan kuma na faɗa maka fita zan yi da ita, amma shine har yanzu baka gama ba. Bayan tun ɗazun nake jiran ka je ka ce min ka gama. Idan baka son aikin ai sai ka faɗa a sallame ka a nemo wani." Ya ƙarashe maganar kamar zai kai mai wani bugun, shi kuwa ba tare da ya nuna jin zafin marin ba. Ya durƙusa har ƙasa yana faɗin, "Don Allah Alhaji ka yi haƙuri. Wallahi na gama, guri ɗaya kawai zan goge na je na kirawo ka na ce na gama, amma ka yi haƙuri don Allah." Cike da hargowa ya ce, "Ba zan haƙura ba, kuma sai na cire 10K a cikin albashinka saboda ɓata min ran da kai, gobe ma ka kuma ka gani. Wuce ka buɗe min mu tafi." Tashi ya buɗe mai motar ya shiga, bayan ya ga shigar shi ya zagaya ya buɗe wajen zaman direba. Ya zauna sannan ya tada motar ya fice daga gidan. Ita kuwa tun marin da Daddy ya zuba mai ta yi saurin dafe kumatu tamkar ita ya mara. Lokaci ɗaya ta ji duk wani farin cikin da take ciki ya gushe. Ganin abin da Daddyn ke yi mai, tana kallon duk abin da ke faruwa. Sai da ta ga fitar su sannan ta juya ta shiga ciki tana sharar hawaye. Kai tsaye gurin mahaifiyarta ta nufa. Tana zuwa ta zube a jikinta ta saki kuka. Da sauri Hajiya Hauwa ta ɗago ta tana faɗin, "Salban Daddy, me ya faru kike kuka? Kin san dai ba ma son ganin damuwarki balle hawayenki. Yi sauri ki sanar da ni me yake damunki." Ɗagowa ta yi da idonta har ya yi ta ce, "Mommy, ba Daddy ba ne ya mari Yaya Sauban?" Tsaki momin ta yi sannan cike da takaici ta ce, "Yanzu saboda ya mari wannan ɗan talakawan shine kike asarar hawayenki? Kuma ba na hana ki kiran shi da yaya ba? Na faɗa miki ba mu da wata alaƙa da shi. Face ƙasƙantacce mai aiki a gidanku. Amma shine kike kiran shi da yaya? To wallahi ki gaggawa cire wannan sunan daga bakinki. Kin ji dai na faɗa miki. Kuma ai laifi ya mishi shi yasa ya mare shi." Da sauri ta katse ta. "Wallahi Mommy ba abin da ya mai. Ina kallon shi tun ɗazun yana ta sauri ya gama. Har ya kusan ƙarasawa kawai Daddy ya zo ya mare shi. Kuma bayan marin wai sai ya cire a albashin shi." Cikin halin ko in kula mahaifiyarta ta ce, "To ai shi ya ja, ni yanzu me nawa a ciki?" Tashi ta tana turo baki ta shige ɗakinta. Ita kuwa bin bayan da ta da kallo sannan ta taɓe baki ta ce, "Hmm, ke sarkin tausayi. Kawai dan ya mare shi shine har da kuka, ke yi kya gama ai." Ita kuwa bayan shigar ta ɗakin kan tamfatsetsen gadonta ta faɗa tana jin wani iri a ranta. Limshe dara-daran idanunta ta sai dai marin kawai idanunta ke hasko mata. Ta rasa me yasa suka tsane shi haka. Ta lura duk gidan ita kaɗai ke ƙaunar shi kuma tana da tabbacin dan ita aka bar shi a gidan. Ga shi dai yana yi musu biyayya iya biyayya amma kuma ba sa gani. Ta san abu ɗaya ne yasa suke yi mai haka, saboda shi ɗin ɗan talakawa ne. Dan daddynta baya son talaka ya raɓe shi. Gwara ma mominta duk da ita ma ba ta harka da talakawa. Hmm. Ta sauke ajiyar zuciya sanin akwai babbar matsala a nan gaba. Tana nan tana ta zancen zuci. Bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa bayan ya kai Daddy ofis dawowa ya gidan. Butar bawa flowers ruwa ya ɗauko ya fara aikin shi, sai da ya gama sannan ya zauna zaman jiran shida ta yi. Tana cika kuwa ya ɗauki motar ya fice ya tafi ɗauko Daddyn daga ofis. Ya ci sa'a kuwa yana zuwa suna fitowa ɗauko shi ya yi sannan ya nufo gida. Sai da suka zo ana ta sallar magariba, yana sauke shi ya juya ya nufi masallaci inda daga can zai wuce gida. Dan lokacin tashin shi ya yi sai kuma gobe. A ƙafa ya daɓa har gida, Salama ya yana faɗin, "Umma na, kina ina? Ga ɗanki ya dawo." Fitowa ta daga kicin ɗin da fara'a tana amsawa, "Sannunka da dawowa ɗan albarka. Zo ka zauna, ga tabarma." Shi ma murmushi ya yi sannan ya nufi tabarmar ya zauna.
Malam Usman ne ya shigo shi ma tare da sallama, amsa mai suka yi kusan a tare. Baba, sannu da dawowa. Kaga kamar tare muke, ni ma yanzu na shigo. Cewar Sauban. Ƙarasa shigowa mahaifin nashi ya yi sannan ya zo ya zauna ya ce masa. Ai ni ma tun tahowa ta na hango ka. Baya ba ta gani shi yasa baka ganni ba. To ya aikin? Aiki kam sai dai na ce alhamdulillah. Cewar Sauban. Zama ta yi sannan ta ce sannu da zuwa malam, ya kasuwar? Kasuwa kam sai dai godiyar Ubangiji Aisha. Amma lokacin nan na yanzu talaka na shan wuya. Sai ka je kasuwa tun safe ka wuni amma ba ciniki. Ko da yake a hakan ma sai a gode wa Allah tunda ya bar mu da lafiyar mu. Ai kin gama girkin? Zubo mana yanzu mu ci. To malam, Allah zai ya ƙara rufe asiri, bari in kawo muku abincin. Cewarta. Tashi ta ta nufi kicin ta zubo musu abincin ta zo ta ajiye musu. Tuwon dawa ne miyar ɗanyar kuɓewa da ta ji man shanu, sai ruwan randa mai sanyi da ta kawo musu. Tare suka fara cin abincin uba da ɗan sosai Sauban ke jin tausayin mahaifin nashi. Shi yasa ya tsaya ya karatu sosai don ya taimaki mahaifin shi. Amma yanzu ga shi nan karatun bai amfane shi da komai ba, tun daga takardun nan a ɗaki ya kasa samun aiki. Hakan ne yasa yake jurar duk wani wulaƙanci daga gurin da yake aikin. Dan ya san in ya bar gurin ba shi da hanyar samun wani aikin da za a ke biyan shi kamar wannan. Tabbacin da mahaifin shi ya yi ne ya sa ya yi saurin dawowa daga tunanin da ya tafi. Sauban, tunanin me kake yi haka ne? Ka sanya hannu a abinci kuma baka ci ba. Ɗan murmushi ya yi sannan ya ce ba komai baba, kawai wani abu nake tunowa. Ɗan nazarin shi mahaifin nashi ya yi sannan ya ce anya kuwa Sauban kana jin daɗin gurin aikin nan naka? Inda wani abun fa ka sanar da ni, kar ka ɓoye min saboda na sha jin labarin wannan ubangidan naka. Bai da kirki don kwata-kwata baya son talaka ya raɓe shi. La baba, ba komai fa, ni ba ma wannan tunanin nake yi ba. Ya faɗa yana ƙaƙaro murmushin dole don ya tabbatar in mahaifin shi ya ji zaman haƙurin da yake yi da Alhaji Yakub ɗin cewa zai yi ya haƙura da aikin. Dan shi kanshi ya san yana da zuciya amma bai kai mahaifin shi ba. Dan ya san baya son raini ko kaɗan kuma bai yarda ka wulaƙanta shi ba. Duk da shi talaka ne amma ba zai taɓa zuwa ya ce ka taimaka mai da duk kuɗinka ba. Shi yasa yake ƙoƙarin neman na kanshi koyaushe duk da ya manyanta. Shi kenan tunda ka ce ba matsala. Allah ya maka albarka, amin suka faɗa dukkansu. Sai da suka gama cin abincin har an fara kiran sallah kasancewar da alwalarsu daga nan masallaci suka tafi. Ita ma umman Aisha tashi ta yi ta tada sallah isha'i. Bayan ta idar ta daɗe tana lazumi sannan ta yi addu'o'inta ta shafa. Tana cikin ninke daddumar suka yi sallama suka shigo. A tabarmar suka ƙara zama suka ci gaba da firar. Ita ma bayan ta kai kayan sallar ta ɗaki dawowa ta yi don a yi firar da ita. Sauban ne ya dube ta sannan ya ce Umma na, yaushe ne tafiyar taki zuwa ƙauyen? Eh, ni da Litinin mai zuwa nake son zuwa. Mahaifiyar tashi ta faɗa. Girgiza kanshi ya yi sannan ya ce Umma, ni da na fi son ki bar tafiyar zuwa ƙarshen watan nan. Saboda lokacin na ɗau albashi na kin ga za ki samu kuɗin mota har da na tsaraba. Murmushi ta sannan ta ce Sauban kenan. Ni da ka bar ni ma ina da kuɗin mota tun na wancan albashin naka da ka bani. Kuma za su ishe ni har na yi musu tsarabar. A'a Umma, ki dai bari na ƙara miki ɗin, kin san yanzu komai an ƙara mishi kuɗi. Kar ki je kuɗin ba su ishe ki ba. Tana shirin magana Malam Usman ɗin ya tare ta. Kin ga, tunda ya ce ki bari ya ɗau albashin to ki bari kawai. Dan kin san yanzu sai ku yi ta ja in ja da shi. Shi kenan to Allah ya kai mu. Nan suka ɗan taɓa fira sannan ya tashi ya nufi ɗakin shi don sammakon fita yake yi. Salama ya yi musu ya tafi don kwanciya. Ni ya ba su suna ɗan taɓa fira. Kiran asubar farko ya tashi. Fita ya yi alwala sannan ya dawo ya yi raka'atan fajr sannan ya zauna zaman jiran a shiga sallah. Ana shiga kuwa ya tashi ya rufe ɗaki nan ya yi wa mahaifiyar tashi sallama dan daga masallaci zai wuce. Tare suka yi sallah da mahaifin nashi inda bayan sun fito ya mai sallama ya wuce. Shi kuma ya nufi gida. Sai dai sanda ya isa gari ya fara haske ya jima yana kwankwasa gidan. Sannan sojan da ke gadin gidan ya zo ya buɗe mai. Hannu ya bashi suka gaisa kasancewar sun ɗan saba. Sannan ya shigo ciki. Nan ya fara gabatar da aikin shi. Butar ba flowers ɗin ruwa ya ɗauko ya fara ba su don daman sau biyu yake yin ban ruwan. Duk girman gidan nan kuwa sai da ya zagaye shi. Sai da ya gama sannan ya ɗauko duster ya fara goggoge motar. Don ba kullum ake sa musu ruwa ba, duk kwana 2 ake wanke su.
Bayan ya gama zuwa ya zauna kusa da sojan nan suna ɗan fira, kasancewar ya iya Turanci, shi kuwa sojan ba Bahaushe ba ne. Yana nan yana jiran fitowar Daddy, sai gashi kuwa ya fito. Nusaiba ce ke biye da shi rataye da jakar shi tana ta zuba taɓara har gurin motar ta biyo shi. Shi kuwa tuni ya zo ya buɗe wa Daddy gudun kar ya yi jinkirin buɗewa ya yi laifi. Ido suka haɗa, nan ta sakar mar murmushi. Nan ta sakar masa murmushi don daman da biyu ta rako Daddyn. Dan so take ta gan shi. Sai da ya shiga sannan ta kalli Daddyn, ta miƙa mai jakar ta ce, "Daddy, yau ina son fita, zan ɗan yi shopping, kayan kwalliya ta sun ƙare." "Ok, bari ya kai ni ya dawo sai ya ɗauke ki ya kai ki. Ki ciri kuɗin, daga nan kuma sai ya kai ki ki yi shopping ɗin. Hakan ya yi miki?" "Eh, ya yi Daddy, sai kun dawo. Allah ya tsare hanya." "Amin amin sai ban Daddy." Gurin shi ya juya ganin bai tada motar ba, yana cikin faɗa ya ce, "Kai matsiyaci, me kake jira ne baka tayar da motar ba? Ko sai ka sa na makara ne?" Ba tare da ya ce komai ba ya tada motar, don inda sabo ya ci a ce ya saba da halin shi, don ya san babu abin da zai yi ya burge shi. Tayar da motar ya yi sannan ya ja suka tafi, don tuni aka buɗe musu gate. Ita kuwa juyawa ta ciki zuciyarta ba daɗi, shi dai Daddy ba a taɓa yi mai gwaninta. Don ba za ta manta ba wata rana da suka rako Daddyn, ita da Momi zai tafi. Har Sauban ɗin ya tada motar suka tsaya suna magana da Momin, shi kuma bai kashe ba. Nan Daddyn ya dinga zazzaga mai masifa wai dan ba mahaifin shi mai sai da kayan miya ke zuba mai man ba, shi yasa ya kunna mai motar. To yau kuma gashi bai kunna ba, amma shi ma ya zama laifi. Ƙarasawa ciki tai ta shige ɗakin ta don shiryawa kafin ya dawo, kar ya zo ya yi ta jiranta. Tana shiga ɗakin ta, ta yi saurin faɗawa bathroom, wanka ta yi sannan ta zo ta fara shiryawa. Sai da ta shafe jikinta da mayuka masu ƙamshi, sannan ta fara tsara kwalliya. Sai da ta gama sannan ta ɗauko kayan da za ta saka. Ta san in dai ta sa kayan sai an ce sun yi mata kyau. Bayan ta saka kayan, ɗan kwalin soke shi kawai ta yi ɗaurin da ake kira da ture ka gatsiya. Masha Allah, sosai ta kyau cikin shigar haɗaɗɗen lace ɗinta maroon color, sai mayafi ruwan ƙasa da ta yafa a kanta. Ba ta buƙatar fesa turare don ita koyaushe kayanta cikin ƙamshi suke, kasancewar tana turara su da turaren kaya. Don sai ta fara turarawa ma sannan take ba da guga. Shi yasa koyaushe kayanta cikin ƙamshi suke ko da kuwa an wanke su. Sai da ta gama shiryawa sannan ta kalli kanta a madubi. Murmushi ta ganin yadda ta yi kyau, sai dai babban burinta ta burge wanda ta yi adon domin shi. Alamar shigowa da mota ta ce ta san kuma shi ne ya dawo. Daɗi ta ji a ranta, ganin ta gama shiryawa ba ta ɓata mai lokaci ba. Fitowa ta daga ɗakin nata ta janyo shi sannan ta nufi ɗakin mahaifiyarta. Ita kuwa fitowarta daga wanka kenan ta ga Nusaiban ta shigo. Murmushi ta sannan ta ce, "A'a, Saiban Daddy, ina zuwa haka? Na ga kin ci wannan ado haka." Murmushi ta sannan ta ce, "Zan je shopping ne na siyo abin da bani da shi. Na yi kyau?" "Kai sosai ma, ke kin ga yadda kika haska min ɗakin nan kuwa?" Mahaifiyar tata ta faɗa cike da son faranta wa ‘yar ta rai. Ita ma murmushin ta tana fatan shi ma ya ga hakan. "Kuma kin gani ma shirin fitar nake yi, zan je gidan Hajiya Bilkisu yanzu. Yanzu dole sai dai na jira ku dawo. Kin ga shi yasa aka so ɗaukar wani direban su zama biyu, amma kika nace ke sai dai a bar shi kaɗai a ninka mai albashi, yanzu ai ga irin ta nan." Mahaifiyar ta ta faɗa cike da jin haushi, ita kuwa ba tare ta damu da yanayin da mahaifiyar ta ta shiga ba. Ta juya ta fita tana faɗin, "Momi, sai mun dawo." Dan ita dai ta fi son a bar shi kaɗai don a dinga biyan shi kuɗi mai tsoka. Fitowa ta daga cikin gidan ta nufi gurin shi don ta hango shi a jikin motar. Da alama ita yake jira. Shi kuwa tun tahowarta ya fara kallon ta. Kasa ɗauke idon shi daga kanta don ta yi mai kyau sosai. Ga yadda take takunta ba ƙasaita. Shi dai haka kawai yarinyar ke burge shi. Don ko kaɗan ba ta da girman kai, ga kuma yadda take girmama shi kamar ba yaron gidansu ba. Gaida shi ne take yi ne ya maido shi daga tunanin da ya tafi. Sosai ya ji kunyar kama shi da ta yi yana kallon ta. Yana shirin buɗe mata baya kawai sai ya ga ta buɗe gaba ta shiga. Da sauri ya fara waige-waige kar ya je ko wani ya gani. Ganin ba wanda ya gani ne ya sa ya juyo ya fara mata magana. "Ke da zaki zauna a baya na jaki, ya kuma kika zauna a nan?" "Eh, gaskiya ni na fi son zama a nan. Ba na jin daɗin zama a baya." "Kin ga, dan Allah ki dawo nan kar wani ya ganki ki ja min matsala." "Hmm. Kai dai ka shigo kawai mu tafi, dan ni na riga na zauna.
In kuma na ja mutu. Yana shirin magana ta katse shi. Kaga, ka shigo kawai mu tafi, kar mu ɓata wa juna lokaci. Buɗewa ya shiga, amma zuciyar shi bugawa kawai take na tsoro. Wani sassanyen ƙamshi ya daki hancin shi sai da ya lumshe idanun shi. Tayar da motar ya suka fice, daman gidan a buɗe yake. Dan shi ya ce wa mai gadin za su ƙara fita yanzu. Hakan ne ya sa suka bar shi a buɗe. Cike da ƙwarewa yake jan motar, ita kuwa zuciyarta fariƙal kasancewarta tare da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.